Assalamu alaikum. Mai magana naku Yakubu Ahmed, wanda kuka fi sani da Yak Zero. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, ka yi liking, ka yi comment. Mun gode. Kamar har kullum, ni zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini mai suna Gani da Ido. Gani da Ido shiri ne wanda zai ringa zuwa muku da hira da manyan jarumai da ƙananu don jin yadda suke gwagwarmaya a harkan rayuwa da kuma harkan industry. Kamar har kullum, yau ma ina ɗauke da hira da wani jarumi, marubuci kuma darakta. Domin jin yadda hirar za ta kasance da ni da shi, sai ku biyo mu a sannu cikin wannan shiri namu mai albarka mai suna Gani da Ido.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko suna Zaharaddin Ismail, wanda da yawan mutane suka fi sani na da Haɗa ko kuma darakta. To, alhamdulillahi, a zahirin gaskiya mu ƙalubalen da garin Bauchi ta fi fuskanta shine, abu na farko shine kwata-kwata bamu da haɗin kai. Saboda duk abin da aka ce babu haɗin kai a ciki, to ko yaya ne tafiyan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan abu na biyu kuma hasada. Idan kana ganin wani ɗan uwanka ya fara abu kaza, to maimakon kai ƙoƙarin ka goya masa baya a kai, sai ka ƙoƙari ka ce abin da yake yi ba daidai ba ne, kuma bayan ka san daidai ne, ko kuma kana zuwa wani guri kana maganan cewa ai abin da yake yi ba haka ba ne, me ya sani, me yayi kaza, me yayi kaza. Kuma dole komai sai an yi foundation ake fara shi. Babu wanda ya tashi ya ce shi ya iya abu kaza karan kanshi, komai sai an koya. To idan ka ga mutum ya fara rarrafe, komai ai da sannu sannu ake tashi. To babban matsalar da muke fuskanta a media, musamman a gurin manyan da suke garin nan, gaskiya ba sa son marawa waɗanda suke na ƙasa da su baya. Saboda menene? Bara ka ga cewa mutum ya ɗan fara ɗan shirinsa ɗan kaɗan, maimakon kai da kake da dama, kake da wasu abubuwa, kana da hanyar costing, kana da hanyar location, manya-manyan location da za a samu. Yanzu yanzu a irin fina-finai da za ka yi, kai baka isa kana ƙaramin artist ko ƙaramin director ka ce za ka yi ɗaukan nauyin aikin da za ka samu manya-manyan gidaje da za ka yi location da shi, ko kuma manya-manyan wasu motoci da kake so ka amfani da su ba. Kuma bayan akwai waɗanda su ma 'yan media ne, 'yan garin nan ne, manya ne, kuma su ma suna da hanyar da za su bi su taimake ka, ko ka kai musu kukanka ba za su ma ba, ba za su taɓa maka ba. Sannan abu na gaba, irin ƙalubale da muke samu, akwai ƙalubale ta fannin mata. So matan midiyan Bauchi gaskiya kwata-kwata wa'yansu da yawa ba san me suke yi a midiya ba. Babban matsalarsu shine su ba su ɗauki harkan fim sana'a ko kuma a'a wani abin da zai taimake su nan gaba ba. Sun ɗauki harkan fim kaman wasa, irin wasa ne, duk da an ce wasan Hausa wasa ne. So amma su ba sa amfani da abin a matsayin a'a sana'a, na ɗauki abin da gaske har cikin raina zan yi. Sun mai da abin kawai duk lokacin da aka kira su aka ce wance zo ki zaki abu kaza, a'a sai ta mayar kawai, ko ta zo gurin ma sai ga wasa ya fi shiga ranta. An fara aiki da ita yau, ka kira ta washe gari sai ya gabata na, a'a kina ina, a'a ina guri kaza, ko ya kira ta zo location ƙarfe kaza, ba za ta fito location ba sai kusan 12 ko kusan wani abu. To mafi akasarin su haka suke, mafi akasarin saboda rashin sanin muhimmancin aiki. Kuma abin da bai sani ba shine yanzu in ka je nan Kano, Kaduna ko Gombe, nan gefen mu, idan ka je gurin nan za ga in aiki za su yi a wannan gurin, za ga yarinya ko bata da sin, ko bata da sin a wannan ranan za ta zo location ta wuni tun safe sai an tashi da ita. Saboda menene? Ko ba a yi casting ɗinki da ke a cikin fim ba, in kika zo guri akwai wanda za a iya sa ta ta yi aiki abu kaza. Idan har fa bata yi ba, aka yi aka yi, in aka ta iya ce to wance zo ki gwada abin nan, daga zaran kin yi kuma za ki iya ci gaba tafiya da wannan fim ɗin. Saboda menene? Kowa sai ya zo guri, kuma in baka zuwa gurin da ake ɗaukan aiki kana daɗa samun experience a gurin, abin ba zai taɓa yiwuwa maka ba. To saboda haka akwai gyararraki da yawa, saboda maganganu in dan fara akan artist ɗin Bauchi gaskiya akwai magana da yawa wanda zan iya yi. To ƙananan artist kamar ire-iren mu da na ƙasa da mu, so shawarin gaskiya da zan bamu shine dan Allah dan Annabi, duk abin da aka ce aiki ne, babu abin da ya fi kamata da ku shine dukkanmu mu haɗa kai, ya zama cewa mun mai da hankalinmu guri ɗaya, muna ɗaukan shawari. A yau in na ce abu kaza ne ya fi dacewa, to ka bi. A matsayina na darakta, in na ce ma ka yi umarni ka yi abu kaza, to ka min biyayya, kada ganin ƙarami ko ban kai matakin da zan iya ce ma ka yi abu kaza ko ka yi ba. Kai dai kawai duk girman ka shine kai ba darakta ba ne, in na ce ma ka yi abu kaza to ka yi. Biyayya da kuma haɗa kai, ai abin da ya fi dacewa tsakaninku.
To shine gaskiya ina ganin zai iya kawo mana ci gaba a tsakaninmu. Saboda haka da Allah, ƙananan artist ire-ire na da na ƙasa da ni, ina jan hankalinmu baki ɗaya da Allah mu dawo mu zama kamar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mun ma ya zama Bauchi kar dai a bar mu a baya. Akwai ƙungiyoyi da yawa, ko in ce production da suke aiki, akwai irin su Young Artists, akwai irin su White House Family, muna da tashoshi na media irin su Eskura TV, su Dan Hajiya, Shamsu Dan Hajiya, akwai su da yawa. Wa'innan duka media ne a production ne na film. So saboda haka ire-iren wa'innan duka, da Allah da Annabi mu ƙara haɗa kai guri ɗaya, da Allah da mu Tambari Film Production Bauchi mu ƙara haɗa kai da Allah da Annabi domin mu tafi tare, mu ma mu ƙara wa Bauchi martaba, ita ma ta fito duniya a ƙara saninta, saboda mu ne ainihin tushen wannan abu. Eh to gaskiya na yi directing ɗin fina-finai da yake na fara aiki na ba a nan ba ne, amma aikin Bauchi na yi directing ɗinsa shine na yi directing aiki guda uku, uku kaɗai. Eh to muna da akwai babban fim ɗinmu wanda yanzu haka tana kan YouTube channel, in kai searching ɗinta za ka gani, Sakayya TV. So Sakayya tana nan, kuma yanzu haka ma ranar Asabar mai zuwa insha Allah za mu ci gaba ɗaukan aikin Sakayya, saboda mun ɗan samu tseko ne a YouTube channel, kuma mun gyara komai da komai da yardan Ubangiji. Yanzu haka in kawo Sakayya TV kai searching za ka samu fina-finanmu episodes 1 da 2. In sha Allahu sati mai zuwa za mu ci gaba da sake muku da kan episode 3 har ƙarshen season 1 da yardan Ubangiji. Sannan akwai wani fim mai suna Da'iman, Da'iman bai fito ba shi ma, kuma in Allah ya yarda za mu fara samu kushi a tallan Sakayya in Allah ya yarda a cikin episode na 5 da yardan Ubangiji. Sannan akwai aikin da yanzu muka gama ɗaukansa, wannan shine ɗaukanmu da muka yi na ƙarshe, shine mai suna 'Yar Asali. Wannan fim ɗin gaskiya zan so jama'a su bibiyi wannan fim ɗin da muka yi wannan satin da ya wuce zuwa yau muka gama shi, saboda 'Yar Asali akwai abubuwa a ciki da yawa, akwai darussa, akwai jan hankali, akwai abubuwa masu ma'ana da yawa, akwai abubuwan da zai karkata hankalinka, ya tausayi, ya sarauta, duka abubuwa ya shafi komai da komai. Don haka da Allah a nemi 'Yar Asali a kasuwa nan da kwana kaɗan.
To alhamdulillahi, kun ji yadda hiran dai namu ta kasance. To sai a saurare mu a shiri na gaba, za mu zo muku da wani jarumi ko mawaƙi domin jin yadda hirar namu za ta kasance da shi. Mun gode. Kar ku manta a danna mana like, a yi subscribe, sannan a yi share. Mun gode.